Jirgin da aka kaddamar da sunan Nigerian Air a ranar 26 ga watan Mayun 2023, kirar Boeing 737-860 mai lamba ET-APL, na ɗaukar adadin fasinja 189, ya koma kamfanin sa na Ethiopian Airlines tare da ci gaba da zirga-zirga kamar kullum. Ko a safiyar yau Alhamis 8 ga watan Yunin 2023, shafin yanar gizon da ke kula da zirga-zirgar jiragen sama a duniya, wato Flight Radar 24, ya hango jirgin ɗauke da fasinja inda ya taso daga garin Hargeisa, babban birnin Somaliland, da ƙarfe 11:50 na safiya, kuma ya sauka a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Ethiopia, da misalin ƙarfe 12:43 na rana. Binciken ya nuna cewa an kera jirgin ne kirar Boeing 737-860 a watan Yunin shekarar 2012, shekaru 11 kenan cif da suka gabata. Kuma ko a watan Fabrairun 2014, kamfanin Ethiopian Airlines ya taɓa bada hayarsa ga kamfanin jiragen saman ƙasar Malawi, wato Malawian Airlines, inda ya shafe sama da shekara guda cif. Jirgin da ya yi ɓatan dabo ne kwana guda bayan da aka yi bikin ƙaddamar da shi a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, ƙarƙashin jagorancin ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika. Daga bisani mai riƙon mukamin manajan darakta a kamfanin Nigerian Air, Captain Dapo Olumide, ya amince cewa shata jirgin aka yi domin gudanar da wancan aiki. Tun da fara dai sai da majalisar wakilan ƙasar nan ta ce batun jirgin na Nigerian Air walawala ce kawai aka yi wa 'yan ƙasar nan, bayan da ƙasar Ethiopia da kuma kamfanin na Ethiopian Airlines suka ce ba su da masaniya game da wancan jirgi da aka ƙaddamar. Wasu daga cikin masu rajin ganin an yi daidai cikin sha'anin gwamnati, irin su Comrade Bello Basi Fage, na ganin wannan wata dama ce ga hukumomin da ke yaƙi da yi wa tattalin arziki ta'annati irin su EFCC da su nuna ba sani ba sabo kamar yadda suke ikirari a kodayaushe.
Wannan mas'ala ta Nigerian Air abun kunya ne matuƙa da gaske, wanda ko a shirin fim aka yi shi za a iya cewa lallai daraktan da yake kula da wannan fim ɗin bai da basira. A ce a je a ɗauko jirgin Ethiopia da sunan za a yi launching Nigerian Air, wannan abun kunya ne matuƙa wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da ita gwamnatin ba. Kuma ba tun yanzu ba, in zaka iya tunawa a shekaru wajen 5 baya, ai an zo an yaudari 'yan Najeriya da sunan za a yi launching ɗin jirgin. A daidai wannan lokacin aka fidda ma'udan kuɗaɗe wajen dala 600,000, aka yi logo ɗin shi kansa jirgin, aka ƙaddamar da shi a London. Amma daga baya shiru kake ji, babu maganar. Kuma ita wannan majalisa ta tara bata komai akai ba, ta shiru. Abin takaici da baƙin ciki, wai sai jiya take magana cewa ta yi Allah wadai da wannan launching ɗin da aka yi na shi wannan jirgin Ethiopia. Kuma maganar hukumar EFCC da kake a ƙarƙashin tsohuwar gwamnati, ai babu mamaki dan ta kau da kai akan irin wannan, saboda an sha yin zarge-zarge akan makusanta gwamnati, ko tari ba ta yi akai. In kaga hukumar EFCC tana magana akan mutum, to kusan gatansa bai kai ba, amma matuƙar gatansa ya kai, dan mowa ne a cikin wannan gwamnatin, ko atishawa ba za ta yi a kansa ba.
Haka ma tsakanin 'yan ƙasa baki ya zo ɗaya na cewa ya kamata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta binciki wannan lamari tare da ɗaukar mataki mai tsauri kan wannan abu da ya zubarwa da ƙasar nan mutunci a idon duniya.
Ya kamata a zo a bincika wannan magana. Idan sabon shugaban Najeriya Ahmed Bola Tinubu ya bari wannan magana da kuma ya zababbin 'yan majalisa da muke da su da sanatoci suka bar wannan magana ta tafi, to wannan zai kashe mana gwiwa cewar su ma fa irin waɗancan ne.
Shi Hadi Sirika ya kamata a kama shi a masa hukunci mai tsanani, saboda wannan abin kamar raina hankalin 'yan ƙasa ne ma gaba ɗaya. Saboda haka idan aka hukunta shi, gaba ba za a ƙara samun wani ya irin wannan abin ba. Amma rashin hukunta mutane da ba a yi, idan mutum ya yi laifi aka rabu da shi ba a hukunta shi ba, gaba sai ga an samu wani ya yi abin da ya fi haka, ko kuma shi ya ƙara samun wata damar ya ƙara aikata abin da ya fi wannan.
A yanzu dai kallo ya koma kan hukumomi domin ganin matakin da za su ɗauka, duk da cewa kawo yanzu babu wani martani daga sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan wannan batu. To ko za a ɗauki mataki kamar yadda 'yan Najeriya ke fata, ko kuma wannan ma zai wuce kamar yadda sauran makamantansa suka shuɗe a baya? Lokaci ne kawai zai tabbatar da haka. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.